To wannan kawai dama shi wannan aikin da Allah ya ce mu yi, dama sai ya ce fattaqullaha mastada'atu, ka yi gwargwadon iyawanka. Shi yasa na shafa da nake cewa shi harka addini tana da sauƙi. Duk abin da ka ji Allah ya ce ku yi, to ba fa su Allah ya ce, wato shi Allah yana nufin yuridullahu an yukhaffifa ankum, sai Allah ya ce wa khuliqal insanu mai da'ifa. Allah yana nufin da ya sassauta muku ne, amma Allah ya halicci ɗan adam a matsayin mai rauni. Yanzu misali musuluncin da mu muke a Najeriya, a Najeriya musuluncin da muke mu yan arewa, damar da muke da shi na addini, yan kudu musulmi ba su da irin wannan dama. Su kaga yanzu Allah su zai anshi aikinsu a gwargwadon damar da suke da shi na addinin. Mu kuma Allah zai anshi aikinmu a gwargwadon wa damar da muke da shi. Yanzu musulmin Najeriya damar da yake da shi akan yin addini daidai yake da musulmin Saudiya? Kaga ba daidai yake da musulmin Saudiya ba. To gwargwadon mu yadda muke da shi, muke da musulunci a Najeriya, haka Allah zai karɓa mana, sabanin wanda shi yake musulmin Saudiya. Ko kuma yanci abin da kyau? Yanzu kaga ashe yanzu a nan Abuja daman da muke da shi wajen kula da addini yadda ya kamata da ɗabbaka addini ba daidai yake da daman da 'yan Kano suke da shi ba ko mutanen Bauchi. Saboda su mutanen Bauchi 90% ɗinsu musulmi ne. Haka Kano. Amma nan Abuja fa, shi yasa wasu lokacin da suka zo suka kawo tsarin cewa wai suna so su kafa Hizba Abuja, na ce wannan abu ne mara yiwuwa. In dai Abuja ne ba za ta yiwu ba. Saboda a nan wajen akwai kwamacala da yawa. A can ɗin ma da ake da me yake cewa majority ma, ka duba gwagwagwar da ake yi da maɓarnatan da masu ɗore musu gindi. Bare kuma a ce a Abuja za ka kafa Hizba, na ce bai yiwuwa wannan. Ko da za ku kafa Hizba sai dai ya zama cikin unguwanni da ku kuka fi yawa, amma dai a Abuja wal Abuja gaba ɗaya, na ce wannan bai yiwuwa. Saboda za ka zo ka samu ga gidan musulmi ga wanda ba musulmi ba, sai ka zo ka samu nan ma musulmi shi kaɗai ne, gidan da ke zagaye da shi guda 10 duk ba musulmi ba ne. Ya za ka yi? To wanda kuma su Allah ya ba su dama su yi addinin, ba su yi addinin ba, to Allah sai ya tuhume su ya kama su da laifin damar da ya ba su bai su yi aiki da daman ba. Ba misali ne ka ce mutanen da suke zaune a yankin kudancin Najeriya ba su samu damar ɗabbaka shari'a ba, su suna da uzuri. Amma wanda yake yankin arewacin Najeriya irin Kano, Kaduna, Katsina, Sokoto suka kasa ɗabbaka shari'ar Allah yadda damar da gwargwadon damar da Allah ya ba su, to kamun da Allah zai musu ba zai kama su mutanen kudu da shi ba. Saboda su mutanen kudu ba su da wannan yawa da kuma fawon da za su yi, ko kuma kuna da wannan yawa da fawon da za ku yi don gwamnan ku musulmi ne, mataimakinsa musulmi ne, yan majalisunsa duk musulmi ne, me ya hana ku ku ɗabbaka addini yadda ya kamata? A ce a cikin kashi 10 kashi 8 ma bai samu ba. A cikin kashi 10 kashi 2 cikin 10 bai samu ba yadda ya kamata, yadda ya kamata a yaƙi ɓarna ba ku yi ba, yadda ya kamata a ɗabbaka addini ya zamanto ya tafi yadda ya kamata ba ku yi ba, alhali kuke da madafin iko a wajen. To in kun je lahira ba ku da wata uzuri. Yanzu ka kalli musulmin Wando ne ko da aka fito aka ta rikici kwana biyu, wato gwamnan jihar su sai da ya fito ya magana, ina ji jihar Ondo ne, ai kudanci Najeriya ne. Musulmin ne suka zo suka ce za su kafa, musulman jihar suka ce za su kafa kotun musulunci, shari'a court. Wannan shari'a court ɗin da kake gani ana ta wani ba wani abin kirki ake cikin ta ba. Ba wani abin kirki ake, ban da ɗaurin aure da meme ake a cikin ta. Ba wani abin kirki da ake a cikin ta, kawai dai suna ta tara. Ita dai wannan shari'a court ɗin da kuke ganin ta a banza a banza a arewacin Najeriya. To a can suka so su kafa wannan. Kiristocin za suka ce wallahi ba a yarda ba. Sai aka fara hayaniya, sai gwamnan garin sai ya fito sai ya magana. Sai ce shi na farko dai galibi ƙuri'un da suka fito wanda ya sa ya ci mulki daga musulmi ya fito. Na biyu kuma ya yi wa musulmin na alƙawarin cewa in ya ci mulki In dai abin da suke buƙata a wajen shi bai ci karo da dokokin ƙasa ba, to shi kuma ya yi alkawarin zai tabbatar musu da wannan buƙatar tasu. Da haka shi bai ga wani abin surutu ba don musulmi sun buƙaci buƙatu cikin buƙatun da ake nema. Ba na tunanin gwamna ma musulmi ya musulmi wanda nake tunani ba sani ba. Amma ya wannan jawabin. To yanzu kaga yanzu wa'annan mutanen gwargwadon damar da suka samu ne sai suka cewa bari su gabatar da musuluncinsu a wannan gwargwadon dama. To nan ku kuna da daman kun yi. Dan hizban ma da aka kafa ma a yaƙi ɓannan kun munafintar da abin, ba kwa barin su su yi aikin da ya kamata. Da haka in ka ga an je an kama wanda za a kama sai dai ɗan talaka da wanda bai da galihu. Amma in dai kana da alaka da gwamnatin jiha, to ba wanda ya isa ya hukunta kan je kana jiha ko me kai. Wannan ita ce irin addinin da muke wa Ubangiji, a irin kuma damar da ya ba mu da muke da majority a jihar mu. Kuma wanda damar da zaka iya a ita wannan hizbar da ta kafu, ta kafu ne dawa da ka'idan sashen mulki na Najeriya. Ai ba su kafa ta ba, ba haka kawai da ka aka yi ba. A wani ɓangare na sashen mulki da ya ba da dama ya ce kowa ya addininsa, a ƙarƙashin wannan suka wannan suke yakan duk abin da ya saba wa al'adan yankin, suke yakan duk abin da ya saba wa, kun fahimci abin da kyau, ya saba wa addininsu. Yasa ka kalli hizba yanzu aikin da take yi a gwamnatocin baya a yanzu ba ta iya yin shi a jihar a jihohinmu. Sai ka fahimci cewa yanzu an rage mata ƙarfi da wayo. Idan duk wata karuwa in ta tashi kawai sai ta yi Kano, kuma ba ɓoye kansu suke ba. Duk wata karuwa in ta tashi kawai sai ta yi Kano. Kai yanzu hizba tana abin ana baranta tana aikin da ya dace, wayannan karuwan sun isa. A lokacin da ake baranta suke abin da ya dace, ai kana ganin operation ɗin da ake yi kuma ana cin nasara kuma ana samun sauƙi. Amma yanzu fa, yanzu sai dai kawai a ce a musu wa'azi. Kai kuma kana tunanin wa'azi zai gyara ne? Akwai wanda ba yadda za a yi ji wa'azi sai an tankwara shi. Ke yasa ai annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ai bi yadihi hukuma ake nufi. Wa man faman lam yastati fa bi lisanihi, wanda yake ganin bai da iko na hukuma yayi amfani da bakinsa. Yanzu ga jihar Sokoto na ai sun gabatar da hizba, amma ka kalla za a bari ta yi aikin da ya kamata. Bauchi ma akwai ta. Ba gwamnan da yake ƙoƙari ma wajen tabbatar da hizba ta yi abin da ya dace kamar gwamnan Yobe ma yanzu a yanzu. Shi ne yake ƙara ba ta ƙarfi, yake ta ƙoƙarin ganin anwa. To arewa ba za ta taɓa samun zaman lafiya ba sai kun gabatar da gwargwadon damar da Allah ya baku na gabatar da addininsa. In ba ku yi ba, wallahi Allah sai ya tuhume ku kan wannan damar da ya baku. To shi yasa musulunci damar da Allah ya ba mu mu arewacin Najeriya mu gabatar da addini daban, damar da ya ba wa 'yan kudu daban. A Najeriya ma damar da mu 'yan Abuja muke da shi wajen gabatar da addini daban, daman da 'yan Kano suke da shi daban. Ka fahimci wannan, kuma kowa Allah zai mai hisabi ne gwargwadon wa. Yanzu yancin da mu muke da shi na bautan addini a Najeriya ba ɗaya yake da ɗan ƙasan Faransa ko Amerika ba. Yanzu wanda yake Amerika kaga zai gabatar da addini ne gwargwadon damar da ƙasar ta bashi yayi. Haka wanda yake China, haka wanda yake waje kaza. Dan akwai guraren da hatta sallah ana hana su, akwai guraren da hatta azumi ana hana su. To wayannan mutanen Allah ba zai tuhume su da abin da su suka samu kansu a ciki ba. Ka duba yankin Burma, yankin nan da musulmi suke hijira, wasu su fada a cikin ruwa, kadoji su cinye su da kifaye, wasu namun daji su cinye su a cikin daji. Ka duba akwai bidiyon da za ga ana yada mata da yara haka suke ratsa a cikin daji ba don kuma sai don su tsira da addininsu. Kai a nan kana nan Allah ya baka dama, ba wanda ya isa ya hana ka addini. Kana da right ka kai addinin ka, amma kana ta shiriri ta ga wasu can sallar ba da za su yi ba za a bari su yi ba. To kai yanzu damar da Allah ya baka ya za ka yi da ita? Duk idan Allah ya baka dama na yin addini 80%, wallahi kai 30% Allah wallahi sai ya tuhume ka. 80% a cikin 100 Allah ya baka dama kai addini, kana da dama kai addini a society da kake 80%, amma kai wa Allah 30 ko 20, Ka rage sauran kuma tare da kana da dama, wannan abin da ka rage Allah sai ya tuhume ka akai, ba zai yafe maka ba. To shi yasa a wannan matakin wayancan mutanen sai suka burge ni, tare da cewa a yankin kudu suke, amma suka ga cewa to yanzu me za su gabatar wa gwamnati domin su a taimake su, sai suka fara duba al'amarin wa addini. Amma mu nan arewa sai dai hayaniyar siyasa kawai, addinin ma duk faɗanta muke a baki, amma wallahi a aikace ba ruwanmu da ita. Eh mana, ba ruwanmu da ita. Wa kaga yana rigima kan cewa muna rigima akan wane da ya fito takara ba za mu zaɓe shi ba saboda kasantuwan bai kusa da addini yadda ya kamata. Wane in kaga ana rigima rigima aka wane bai bayar da yawa ba, wane ya bayar kaɗan. Haka muke addini, haka muke abubuwan mu. To sai kuma Allah ya ce to sai ku zauna lafiya magani, ku zauna lafiya magani. Saboda haka sai ke cewa to kaga a nan wanda yi aikata aiki a nan to shine wanda ya zamanto cewa ya sami iko, shine ai la yumkinu an yakuna haza, ba zai yiwu a ce wannan dan aljanna ba ne bayan ba gashi Allah ya bashi ikon da zai yi yaƙi, yayin da wani yake can yake buƙata ya samu wannan ikon bai yi ba. Shi yasa lokacin da annabi yake zaune, sahabbai suka zo suka samu annabi suka ce gaskiya su wahalar da suke ciki game da addini a garin Makka ya isa, ana cutar da su, ana kaza, kawai su sun gaji, kai annabi ya addu'a kai a gama da wayannan azzalima. Annabi ya ce haba, kun cika gaggawa, ai ku ku gode wa Allah ma a damar da ku kuka samu kanku, saboda akwai lokacin da aka yi kan addini sai a kamo mutum a sa zarto a kansa a ce ko ya bar musu addini ko a raba shi gida biyu, hakan bai hana su, bai sa su bar addininsu. To kowa ya muku haka? Annabi ya ce ku dai mutane ne masu gaggawa. Saboda ka ba demokuraɗiyya ba kowace irin abu ake yi. Mu muna addini ne gwargwadon damar da Allah yawa ya ba mu, gwargwadon damar da Allah ya ba mu. Baka da wannan damar to kar ka matsa ma kanka zuwa ga damar da baka da shi, sai ka tsaya a haka. Manzo Allah yana zaune a garin Makka da gumaka a cikin ɗakin Ka'aba bai taba ba. Amma da ya je Madina fa, wasu abin ma Allah kin saukar mashi da ya cikin Qur'ani game da addini sai da ya bari ya koma Madina tukunna. Ka duba da ayar jihadi Allah ya dakatar da shi, yake saukarwa annabi. Duk wata aya ta kisasi Allah ya ki saukarwa annabi, saboda ko an saukar a lokacin ba za ta yi aiki ba saboda bai da gwamnati a hannunsa. Amma sai da yana hijira yana komawa Madina, kawai sai Allah ya saukar da ayar uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrin laqadir. Duk wanda ya taba ka Allah ya ce ka tashi karama. Amma a sa'ad da yake garin Makka Allah yana bashi haƙuri, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. A sa'an nan bai da dama. Kaga kenan ashe gwargwadon damar da zaka yi na addini Allah yana duba bi hasbi zaman wal makan kenan, gwargwadon zamanin da kake ciki da gurin da kake zaune. Yasa ayoyin da suka sauka a garin Makka daban, aya da suka sauka a garin Madina daban. Duk aya da ka san ta jihadi kisasi duk ya sauka ne a garin Madina lokacin da Annabi yana da iko. Inda an saukar da aya kisasi da jihadi a garin Makka, amfani me za ta yi tunda ba masu da yawa? Amma lokacin da suka yi yawan, Allah sai ya ce to ga yadda za a yi. Haka ake addini. Kuma Annabi bai kasa a guya ba a lokacin da ya samu dama, ya kuma amfani da wa? Ya amfani da damar da yake da shi. Ya amfani da damar da yake da shi. Da saboda